Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 18. Cikin dubban jama'a da turmutsi escort ke riƙe da Hilal suka rinka kutsawa ciki da turereniya saboda yadda kowa yake kici-kicin shiga cikin kotu don samu a kansa matsugunni. Shi kansa Alhaji Abba da ƙyar ya samu 'yan sandan da ke tare da shi suka shiga bawa jama'a umarnin buɗe hanya. Shi ne ya samu hanya shi da Hajiya Aisha da Mina da ke biye da su sai waige-waige take yi. Duk inda ta ɗaga kanta, kyamara take hanga. Da ƙyar Hilal ya samu ya shiga cikin kotun, inda kallo ya koma kansa tamkar wani TV. Haka jama'a suka yi masa ca da na mujiya. Babban abin mamaki shine yadda waje ke cike da jama'a. Ashe cikin ma a cike take da jama'a duk da girma irin na kotun, amma bataliyan mutane cike take a waje. Ɓangare ɗaya Alhaji Abba da Hilal da Hajiya Aisha suka zauna da kuma Alhaji Kabiru baban Hanan, inda suke zaunan ma 'yan jarida sun hana su sukuni. Duk tambayar da suke wa Hilal ya ƙi amsa uffan, bakinsa bai iya amsa ba. Ta bayan su kaɗan Abi da Uncle Nasir da Sudes da Yaya Umar suke zaune, dukkansu sun haɗa hannuwansu, fuskokinsu babu annuri. Don haka babu ɗan jaridan da ya yi gigin kusantar inda suke saboda Majo General Sa'idu Abi yana tare da su. Hasken kyamara kawai ake haska musu. Shigowar alƙali kotu ya sa kotu ta yi tsit. Take duk jama'ar da ke cikin kotun suka miƙe tare da ambatar "Court." Tafe yake dattijo wanda aƙalla zai yi shekara 55 a duniya. Escort ɗin 'yan sanda ke biye da shi har wajen zamansa. Yana sanye da kaya iri na alƙali da farin gilas a idanuwansa. Sai da alƙali ya zauna sannan kowa ya zauna a cikin kotun wadda ta yi tsit tamkar an ɗauke wuta. Ba ka jin ƙaran komai sai fanka. Zuciyar Hilal banda bugawa babu abin da take yi, addu'a kawai yake yi a zuciyarsa Allah kada ya sa fargaba ta sa ciwon sa ya tashi a wajen nan. Ɗaya daga cikin waɗanda ke zaune a gaban alƙali ta kasance da tabul ɗinsu yake wata court clerk ya miƙe. Ya mai girma mai shari'a, a yau 28 ga watan Januwari, kotu za ta saurari ƙaran kamar haka, inda Hanan Kabiru Maidala take ƙaran mijinta Hilal Abba Maidala. Na gode ya mai shari'a. Ya miƙa alƙali fayil ɗin da ya karanta cike da girmamawa, sannan ya koma ya zauna. Cikin farin gilas alƙali ya kalli cikin kotun sannan ya yi gyaran murya cikin dattantaka ya ce, Kotu na buƙatar lauyoyin masu kare wanda suke ƙara da waɗanda ake karewa su gabatar da kansu. Ɗaya daga cikinsu ya soma miƙewa ya gyara zaman rigarsa ta lauyoyi da gilas ɗin fuskarsa. Sunana Barista Abdulrahman, ni ne lauyan da yake kare wadda ake ƙara, wato Hanan. Na gode ya mai shari'a. Ya ɗaga ƙafa alamar girmamawa sannan ya zauna. Lauya na gaba ya miƙe, sunana Barista Suraj, ni ne lauyan da ke kare wanda ake ƙara wato Hilal. Na gode ya mai shari'a. Ya zauna. Alƙali ya ciro farin takardar da ya ɗan yi rubutu a jiki sannan ya ɗago kai ya dubi sashen da lauyoyin suke zaune. Barista Abdulrahman lauyan Hanan ya ƙara miƙewa cike da ladabi ya soma magana. Ya mai girma mai shari'a, a yau ne za a saurari ƙaran Hanan Kabir Maidala inda take ƙaran mijinta akan cin zarafin da wofinta da ya yi sakamakon duka da ya yi mata. Ta faɗi ta suma, wanda hakan ya faru ne cikin 30 da dare, wanda bai yi wata wata ba da asubar fari ya ɗauki gawanta ya bar gidan aurenta da ita. Ya je can bayan gari ya yadda gawanta ba tare da haƙƙinta ba. Ba tare da haƙƙinta ba ya yi hakan. Bai ko sake waiwayar inda take ba har zuwa yanzun da ake magana. Bai kuma sanar da hukuma akan mummunan aika-aikan da ya yi ba ta kisan kai. Ya yi shiru da bakinsa. Ci gaba da sha'aninsa ba tare Ba tare da la'akari da daraja irin wanda Allah ya yi wa ɗan adam ba, ya wofintar da ita cikin ko-in-kula. Sai wasu Fulani suka tsinci gangan jikinta bayan gari ya sha a kan bola, su ne suka taimaka mata suka tafi da ita a tare da su, suka yi mata magani saboda mummunan raunin da ya ji mata a kai, wanda shi ne ya yi silar da ya sa ta yi doguwar suma, shi kuma ya yi tunanin ya kashe ta. Kimanin watanni 3 kenan da faruwan hakan, bai ko sake waiwayarta ba, ya ci gaba da sha'aninsa da harkokinsa na yau da kullum. A bisa kundin tsarin mulkin Najeriya, hakan da Hilal ya yi ya ci mata zarafi, ya wulaƙanta ta, ya ƙasƙantar da ita. Da wannan take roƙon wannan kotu mai alfarma da adalci da ta ƙwatar mata haƙƙinta da 'yancinta na wannan cin zarafin da ya yi mata ba tare da haƙƙinta ba. Na gode ya mai shari'a. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucensa na 'yan mintuna sannan ya ɗago kai. Gyaran murya ya yi. Ko lauyan da ke kare wanda ake ƙara yana da magana? Miƙewa Barista Suraj ya yi. Ya mai girma mai shari'a, babu tabbas akan maganar da barista ya yi akan ƙaran da suka yi, tunda ba a ji ta bakin wanda ake ƙaran ba. Na gode ya mai shari'a. Alƙali ya yi gyaran murya a karo na biyu sannan ya ce, Kotu tana buƙatar ganin Hilal Abba a gabanta. Idan Hilal yana kusa, yana ji ya fito gaban kotu, tana buƙatarsa. Ya ci gaba da rubutu a fayil ɗin da ke gabansa. Hilal da ke zaune ji yake wani mugun jiri na shirin ɗaukansa. Kotun gabaki ɗaya juya masa take yi. Hakan ya sa ya runtse idanuwansa ya buɗe haɗe da ambatar sunayen Allah. Sannan ya miƙe a hankali jiki babu ƙwari. Gabaki ɗaya kallo ya koma kansa saboda yadda yake takawa tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Da ƙyar ya ƙarasa inda masu laifi ke tsayawa a tsaye. Alƙali ya ƙara cewa, kotu tana buƙatar ganin Hanan Kabiru Maidala, idan tana kusa kotu na buƙatar ganinta. Lauyan Hanan ne ya miƙe cike da girmamawa. Ya mai girma mai shari'a, Hanan tana cikin harabar kotu. Ko za a yi mana izini jami'an tsaro ya taho da ita? Kotu ta yi muku izini. Na gode ya mai shari'a. Ya zauna, wani polis da ke bakin ƙofar ya fita da sauri cikin minti 5. Sai gashi ya shigo da sauri inda gabaki ɗaya idon jama'a ya koma bakin ƙofar da ya ɓullo ta inda Hanan za ta shigo. Hatta Alhaji Abba da Alhaji Kabiru da Hajiya Aisha da ke gefensu, su kansu idonsu komawa ya yi kan ƙofar domin gaskata abin da ke shirin faruwa na Hanan tana raye. Cikin tsananin faɗuwan gaba Hanan ta sawo kai cikin kotun. Ƙafafuwanta da take takawa ji take yi tamkar ba a jikinta suke ba. Da ƙyar take cire ƙafa ɗaya bayan ɗaya ta tako a hankali ta kunno ta idasa shigowa cikin kotun. Sanye take da doguwar riga jallabiya maroon color da stone golden. Riga hannunta golden color ne, haka gyalen da ta yane kanta da shi. Shigowa Hanan ya sa kotu hargitsewa da 'yar hayaniya. Mutane inda 'yan jarida da masu ɗaukan hoto suka juya akalan na'urorinsu gare ta. Hayaniyar da ya ji ne ya jawo hankali. Hilal ya ɗago manyan idanuwansa ya ɗora su akan Hanan, wadda kamar haɗin baki suka haɗa ƙwayoyin idanuwansu biyu. Take Hilal ya ji wani irin abu ya tsarga masa cikin jinin jikinsa, kansa ya shiga sara masa tamkar ana doka masa sanda a tsakiyar ka. Bugun zuciyarsa da numfashinsa suka canza salo daga yadda suke yi a farko. Rintsa idanuwansa ya yi na sakan, sannan ya buɗe su ya sake binta da kallo. Gani yake yi kamar mafarki yake yi. Hakan ya haddasa masa rufe idanuwansa ya ƙara buɗe su a karo na biyu. Hanan ɗinsa ce a gabansa. Hanan da ya rasa wata 3 da suka wuce, ita ce a gabansa da ranta tana numfashi. Take zuciyarsa ta karye, wasu hawayen farin ciki suka shiga gudu a idanuwan Hilal. Yadda yake sauke numfashi sauri da sauri, ga wani salon da zuciyarsa ta sauya na bugu. Hakan na da nasaba ne da ganin wani ɓangare na jikinsa a gabansa. Gabaki ɗaya jama'a cikin kotun, kallo ya koma kan yadda Hilal ke bin Hanan da wani irin kallo mai tattare da shauƙin tsananin so da ƙauna.
Ta ɓangaren Hanan kuwa, haɗa idonta da ta yi da Hilal ba ƙaramin tashin hankali ya zame mata ba, domin take ta nemi nutsuwar da ta shigo da ita ta rasa, da duk wani shirin da take tattare da shi ya rushe. Abin da take gudu kenan ya sa tun farko ta yi shirya a kanta, duk rintsi ba za ta bari ƙwayar idonsa da nata su haɗu ba, don ta san idonta da nashi tamkar maganaɗisu ne, kowane magnet, sai dai idan ba a haɗa su ba. Ganin tana neman ta kasa control ɗin kanta ya sa ta dake zuciyarta, ta tattaro sauran 'yan nutsuwan da ta rage mata, ta saisaita kanta, ta kuma durƙusar da kanta gudun faruwan hakan a karo na biyu. Da ƙyar ta saita kanta ta ƙarasa inda aka tanadar mata don tsayawa. Ko da ta ƙarasa wajen, a hankali ta riƙe katakon tana sauke numfashi a hankali cikin zuciyarta. Hailala take yi haɗe da neman nutsuwa kada ta ba da kanta. Tunawa da ta yi da abin da Hilal ya yi mata da auren ƙanwarta da ya yi, ya sa gabanta ya sake faɗuwa a karo na biyu. Take ƙiyayyar da ke cikin zuciyarta ta taso ta lulluɓe zuciyarta gaba ɗaya, gabaki ɗaya take jin zuciyarta ta yi mata baƙin ƙirin. Shi kansa alƙali ɗaukan mutanen da aka yi ya sa ya fahimci wasu abubuwa dangane da mata da miji. Shi kansa gabaki ɗaya jikinsa ya yi masa nauyi, musamman dubansu da ya yi ya ga duk ƙananan yara ne masu ƙananan shekaru kwata-kwata. Hilal ba zai wuce shekara 33 ba a duniya, ita kuwa Hanan shekaranta 21 kenan a yadda aka rubuto. Goron numfashi ya sauke sannan ya dubi inda Hilal ke tsaye ya kira sunansa. Hilal Abba, ina fatan ka saurari ƙaran da aka karanto matarka na yi maka, akan kotu ta karɓar mata haƙƙinta a kai. Muna so ka yi wa kotu cikakken bayani akan abin da ya faru. Shin ka aikata ko ko baka aikata hakan ba? Alƙali ya watsa mishi tambaya haɗe da kafe sa da ido ta cikin gilas. Zufa ce kawai take karyowa Hilal from nowhere, ga hawaye da yake yi da ido ɗaya. Ya dubi alƙali a sanye ya ce, Ya mai girma mai shari'a, duk abin da kotu ta karanto akan ana tuhumata da shi dangane da kashe matata da wurgar da gawanta da na yi a tunanina ta mutu, babu ƙarya a cikinsa. Tabbas hakan ya faru. Muryansa na tsananin rawa, ya yi maganan hawaye na gudu a fuskansa, ya runtse idanuwansa yana sauke numfashi a hankali. Kotu ce ta kaure da hayaniya, take 'yan jarida suka shiga rikodin yayin da masu magazin suka shiga ɗaukan Hilal hoto. Shiru alƙali ya yi yana 'yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago kansa ya dubi Barista Abdulrahman wanda yake faman girgiza kai yana murmushin nasara. Barista Abdulrahman, ga Hilal wanda ake tuhuma da aikata laifi ya amsa laifinsa ba tare da wahalar da shari'a ba. Ko kana da tambaya wanda kake ganin za ka yi wa mai laifi dangane da laifin da ya aikata? Gyaɗa kai Barista Abdulrahman ya yi ya miƙe tsaye ya fuskanci alƙali cike da girmamawa. Ina da ita, ya mai shari'a, ina buƙatar kotu ta bani dama don in yi masa 'yan tambayoyi. Kotu ta baka dama, barista. Na gode, ya mai shari'a. Takowa Barista Abdulrahman ya yi cike da izza da ƙarfin gwiwa ya ƙarasa har gaban Hilal inda yake tsaye kansa a ƙasa zuciyarsa a karye. Gyaran murya Barista Abdul ya yi, Malam Hilal. Da sauri Hilal ya ɗago kansa ya sauke jajayen idanuwansa a kan barista. Na ji daɗi da ka amsa laifinka a gaban dubban jama'a ba tare da ka wahalar da wannan shari'ar ba, amma ina so ka yi wa kotu bayani cikakken akan abin da ya faru a wannan daren wanda har ka yi gigin kashe matarka ta hanyar kwaɗa mata sandan mufa ta faɗi ta suma. Kotu na sauraron ka. Jim kaɗan Hilal ya yi kamar ba zai yi magana ba. Haɗa ido da ya yi da mahaifinsa ya gyaɗa masa kai ya sa ya yi haɗiye wani mugun miyau. Da ƙyar ya soma magana. Take ya kwashe abin da ya faru a wannan daren tsakaninsa da Hanan ya fayyace wa kotu. Wannan labarin ya sa kotu ƙara rikicewa da hayaniya. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Alƙali ne ya buga tabul tare da ba da umarnin akan a yi shiru. Nan da nan kowa ya ɗinke bakinsa.
Ya bazo kunnuwa. Barista Abdul ya sauke numfashi. Shin dama ka saba yo dare ne kullum ko ranar ne ka yo daren har sa'insa ta shiga tsakaninku? Ba ranar na fara yo dare ba, kusan kullum ina yo dare. Hanan ta taɓa yunƙurin ɗaukan mataki ko da kake yo daren ko ranar ne ta yi yunƙurin ƙwatar wa kanta ‘yanci? Eh to, mukan samu saɓani da ita gaskiya, amma ba ta taɓa yunƙurin ƙwatar wa kanta ‘yanci ba kamar ranar nan. Ok, na ji bayaninka, shi ne dalilin da ya sa ka yi yunƙurin aikata ta lahira kenan, har ka ɗauki gawanta ka fidda ta daga cikin gidan. Objection ya mai girma mai shari'a. Bai kamata Barista Abdul ya kausasa kalamansa wajen jefa wanda ake tuhuma da kalmomi masu tsauri ba, tunda har ya amsa laifinsa hakan na iya rikitar da shi ya kauce wajen ba da amsar da ake tambayarsa. Barista Suraji ya zauna. Alƙali ya ce, "Ka gyara kalamanka, barista." Na gode ya mai shari'a. Shin bayan ka yadda gawan matar da hannunka, ka yi yunƙurin komawa wajen da ka yadda ta domin neman ta? Eh, na koma. Me ya ja hankalinka har ka koma? Abokina ne Muhammad ya zo gidana ya tarar da ni cikin mummunan tashin hankali. Ya tambaye ni akan me ya faru, sannan na sanar masa da abin da ya faru. Shi ne ya bani shawara da mu koma neman ta. Shi ne muka koma tare da shi, ko da muka koma ba mu samu gawanta a wajen ba. Take mutanen cikin kotun aka shiga maganganu ƙasa-ƙasa. Bayan ka koma neman ta ba ka ganta ba, ka sanar wa danginka cewa kashe ta kai ka yadda gawanta, wani mataki suka ɗauka? Kallon sashen da su Abba suke yi Hilal ya yi gabansa na faɗuwa, ji yake yi tamkar ya saki fitsari da wannan tambayar. Shiru ya yi ya kasa cewa komai. Sai dai barista ya ce, "Kotu na sauraron ka." Cikin rawar murya Hilal ya soma magana. Na sanarwa da iyayena da iyayenta cewa ga abin da ya faru. Wani mataki suka ɗauka? Gabansa ne ya faɗi, da ƙyar ya haɗiye wani ƙululu da ya tsaya masa a wuya, ya ce mahaifinta ne ya ba da umarnin akan a rufe maganar tsakaninmu, a sanar da jama'a cewar mutuwa ta yi, mun kuma binne gawanta. Da sauri alƙali ya kalli Hilal yana nazarinsa, jama'ar da ke wajen wasu suka shiga Allah ya wadan da wannan uba. Hanan kuwa kuka ne ya kubce mata, ta soma kuka tana kallon sashen da abbanta yake zaune shi da Alhaji Abba. Ta shiga kaɗa kai cikin tsananin mamaki da ɗaurewan kai. Mahaifinta shi ya ce haka? Mahaifinta mai son ta? Kaɗa kai ta shiga yi. Abba ba zai taɓa faɗin haka ba. Wannan ƙarya ce kawai. Hilal ya ƙirƙiri don kare kansa. Jin kalmar Hilal ta ƙarshe ya sa jama'ar da ke cikin kotun soma ƙananan surutu wanda ya hargitsa kowa. Alhaji Abba dukar da kansa kawai yayi yana kaɗa kai cike da al'ajabin abin da Hilal yake faɗa. Shi ko Abba tun da ya sunkuyar da kansa ƙasa, ɗago kansa yayi tun da ya haɗa ido da Hanan tana hawaye tana kallonsa tana kaɗa kai. Ya sa jikinsa ya yi mugun sanyi tamkar an yi masa duka. ‘Yan rubuce-rubuce alƙali ya yi sannan ya ɗago kansa ya buga tabul. Take kotu ta yi tsit, kowa ya shiga hankalinsa. Nisawa alƙali ya ce, "Za mu tafi hutun rabin lokaci, sai mun dawo za mu ci gaba da wannan shari'a." Ya miƙe take jama'a suka kike da cewa, "Court!" Janan ko ba ƙaramin farin cikin ganin umminta ta yi ba, ‘yan kwanakin nan da suka yi ba tare ba, ji take yi tamkar an yi shekara. Sai fara'a take yi ita kanta ummin sai wani rawan kai take yi tana tarairayan Janan tamkar wata zinariya. A kawo mata wancan, a kawo mata wancan, haka aka cika mata gabanta da kayan ciye-ciye da abinci mai rai da lafiya. Bayan ta gama cin abincin ne suka ƙara gaisawa da Hajiya Sabuwa, sannan Janan ɗin ta ce, "La, Ummi, kin ga tun da na zo ban tambayi ina Abbana da Abbana ba, ina Abba yake?" Jim kaɗan Ummi ta yi sannan ta sauke gwauron numfashi ta ce, "Abbanki sun je kotu da Abban Hilal da shi kansa Hilal ɗin."
Zaro ido waje Janan ta yi tana kallon umminta cike da son ƙarin bayani. A ɗan tsorace ta soma magana. Kin san ko Ummi, daren da aka kai ni gidan Hilal, daren 'yan sanda suka kawo masa takarda. Sannan Hilal bai sanar da ni komi ba sai ranar nan da yake ciwo shiru shiru bai dawo ba. Da mai gadi ya zo ne yake ce min wai ya ji mai gadi shiru, ko yana wajen 'yan sandan ne. In ban da haka ban ma san da wani magana 'yan sanda ba balle kotu. Allah ya sa dai ba 'yan adawa Abba ba ne suka yi masa ca a kotu suke so su haɗa wani abu. Ba su ba ne Janan. Magana kashe Hanan da Hilal ya yi ne ta taso. Ashe Hanan bata mutu ba, da ranta, tana wajen iyayen Alhaji Adamu Marafa. Su ne suka maka Hilal a kotu akan ba su yarda da wofintar da ita da ya yi ba da wulaƙanta ta, shine suke neman haƙƙinta. Ko kafin Ummi ta gama magana, Janan ta yi wani irin zabura, ta miƙe jikinta na tsananin ɓari kamar mazari. Jin magana take yi tamkar a cikin barcinta ko kuma mafarki take yi. Wata irin zufa ce ke karyo wa Janan wanda take ta sa hannu ta zame ɗan kwalinta da ke kanta ya faɗi ƙasa, bakinta na rawa haɗe da dafa ƙirjinta wanda ke bugun uku uku. Ta ce, "Ummi, Ummi, kika ce ‘yar uwata Hanan tana da rai, bata mutu ba?" Gyaɗa mata kai Ummi ta yi cike da damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, shine abin da Janan ta furta cikin tsananin tashin hankali. Ummi, dama na faɗa muku, ina ji a jikina ‘yar uwata bata mutu ba. Hanan ba za ta mutu ba ta bar ni a wannan duniyar ba in rayu cikin ƙunci a sanadiyar rashinta. Gashi kun yi silar da na auri mijin ‘yar uwata bayan tana da rai. Shin da wani ido zan kalle ta? Kuka ne ya ƙwace mata, ta zame ƙasa ta sulale ta zauna tana rera kuka. Sai lokacin Hajiya Sabuwa ta yi gyaran murya, "Dakata Janan, kukan me kike yi yanzu? Kar ki bani kunya mana. Yanzu kukan ‘yar uwarki tana da rai kike yi kin auren mijinta ko kwa me? Faɗa min kukan me kike yi?" Kallon Hajiya Sabuwa Janan take yi ido sharkaf da hawaye cikin rashin fahimta ta ce, "Umma, ban fahimce ki ba fa. Kuka dole in yi shi don ban san da wani idon zan kalli Hanan ba." Murmushi Hajiya Sabuwa ta yi. Da idon da kika kalli duniya lokacin da aka ɗaura muku aure, ke da Hilal za ki kalle ta. Domin kuwa ku ɗin ba surukai ba ne ba, balle ki ce za ki kasa kallon ta Janan. Ashe ke wawiya ce, ban sani ba. Yanzu wannan kukan da kike yi sai ki bar mata gidan, kike nufi ta zauna, ta ci daula? To bara ki ji in faɗa miki, ki shiga hankalinki. So so ne, amma son kai yafi. Da arziki garin wasu gara a garinku, a garin ma a gidanku, a gidan ma a ɗakinku, a ɗakin kuma a ƙarƙashin gadonki. Malama, an daina yayin nan da za ka sadaukarwa da ɗan uwanka farin ciki, kai ka zauna cikin ƙunci duk soyayyar da ke tsakaninku, duk soyayyar da ke tsakaninku kuwa. Kada kai Janan take yi, wasu sababbin hawaye ne suna gudu a idanuwanta, cikin kuka take faɗin, "Umma, ba zan iya yi wa Hanan haka ba. ‘Yar uwata ce, ina tsananin ƙaunanta." Janan, ke yarinya ce, amma na tabbata Hanan ita za ta iya yi miki mafiyan haka. Bara ki ji, ke da Hanan ba cikin ku ɗaya ba, wallahi ina mai tabbatar miki da za ta iya samun daula ta juya miki baya. Za ta iya samun abin duniya ta guje ki. Idan har tana son naki, me yasa da ta gudu ke bata neme ki ba? Sai kawai ta maka mijinta a kotu saboda ta ji labarin ke ya aura, saboda kar ku yi amarci cikin jin daɗi da walwala. Na tabbatar idan ke ce sadaukar mata da mijin zaki ga baki ɗaya. Don haka ina mai tabbatar miki da ki zage dantse ki ƙwaci mijinki a hannunta tunda ta haka ta ɓullo. Wallahi Hanan ba ta ƙaunarki. Kin ji ko rantsuwar musulmi tunda ta iya ɓullo miki ta bayan gida wanda ke baki san hakan ba. Ƙuri da ido Janan ta yi tana sauraron Hajiya Sabuwa haɗe da kallonta, ko ƙifta ido ba ta yi. Ganin hakan ne ya sa Hajiya Sabuwa yin malalacin murmushi saboda ganin jikinta ya yi sanyi. Ta ɗora da, kalle ki cikin kwana 5 da yin aurenki, ji yadda Ji yadda kika murje jikinki, kika yi kyau, kika fara zama babban mace. Ina ga kin yi wata 3. Kalli motar da kike hayo, wanda na tabbatar kaf makarantarku babu wanda ya taɓa hawa irin ta ba Janan. Dubi suturar jikinki, dubi irin miliyoyin kuɗin da aka kashe wajen haɗa miki akwatin aure. Sannan bugu da ƙari Alhaji Abba Maidala ya danƙara miki kyautar mota ɗaya tamkar da dubu wadda babu mai irinta a kaf unguwan nan da kika taso. Shekaranki kwata-kwata 20 a duniya, za ki taso ga ƙuruciya, ga naira, ga dala, wanda za ki ji daɗi da yaran da kika haifa, ki gina musu rayuwar jin daɗi. Janan, shi ne kike so ki sa ƙafa ki shure damar da Allah ya baki? Ai kaucewa Hanan dama ce babba ta zo a gare ki, wanda ya kamata ki rungume ta da hannu biyu-biyu wajen samu ki mallaki zuciyar Hilal cikin ruwan sanyi. Don na tabbatar ba za ki sha wahala ba wajen samun kansa. Janan, ko yanzu ba ki makara ba, don na tabbatar shari'ar nan da wuya ta gamu a yau ɗin nan. Kin ga kina da sauran daman da za ki mallaki mijinki kafin a gama kotu. Na tabbatar iyalan Alhaji Abba za su hura Hilal wuta akan ya saki Hanan, kuma iyayensa za su sa ya sake ta. Kin ga mijinki ya shigo hannunki, sai yadda za ki yi da shi. Janan, kalli gidanku, kalli irin daular da kuke ciki, wanda sanadiyar auren Hanan ne kuka fara samu, sai kuma amincewar da kika yi da auren Hilal kuka ƙara luntsuma cikin daula. Za ki so wannan daular ta kubce muku? Kalli falon nan, kalli suturar da ke jikin mahaifiyarki. Kamar wata wawiya haka Janan ta shiga bin falon da kallo, ta kalli nan ta kalli can. Sannan ta maida dubanta sashen da mahaifiyarta ke zaune, ta kalli kayan jikinta. Dan tsatsetsen lesh ne wanda ya amsa sunansa zai kai 150,000. Ga sarƙa da ɗan kunne na zinare kunne da wuyanta. Ga wasu zobba da ta baza ta tungule a hannunta. Sannan ta kai idon ta fuskar uwar tata tana kallon ta tamkar wata wawiya. Gyaɗa mata kai Ummi ta yi tana murmushi alamar gaskiya ne. Hakan ne ya haifarwa da Janan mummunan faɗuwan gaba, ta shiga juya kalaman Hajiya Sabuwa a cikin kunnenta. Zuciyarta na ƙara azazzala ta akan kalaman Hajiya Sabuwa wanda take jinjina su a ranta. Zuciyarta ta fara rinjayarta akan kalamanta. Samun kanta ta yi da share hawayen da take yi take ba ta da wani tunani ba. Wasa farin girki. Masu sauraro, a daidai nan wajen zan ɗan takaita, sai ku ta saurare ni domin jin yadda cakwakiyar za ta ƙaya. Ku biyo ni domin ci gaban labarin nan. Na gode sosai. Daga ni naku Aliyu Haidar.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.